Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zo mana da wani sabon application wanda zai baka damar kai creating story, labari na film wanda za ka yi amfani da wayar Android ba tare da kai amfani da kwamfuta ba wajen creating na wannan labarin. Amma idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel ta Uzairu TV Village, ka taimaka ka danna alamar nan ta subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo din da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu shiga a cikin bidiyon. Da farko dai akwai link wanda za a ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo, wanda kana danna link ɗin nan zai redirect ɗinka ya kawo ka cikin Google Play Store a domin ka downloading din wannan application mai suna Dove Screenplay. Da an ka gama downloading nashi, kai tsaye zaka zo ka buɗe shi kamar haka. Da an ka buɗe shi kamar haka, okay, wannan shine home ɗin application din kamar da kuke gani. Wannan application din baya aiki da data, sannan kuma daɗin daɗa ba sa sa irin tallace-tallacen nan ma ko ka yi amfani da data. Okay, bari mu kashe datan mu. Okay. Dan ya kawo wannan home din kamar da kuke gani, nan wajen zaka zo ka idan zaka fara kirkirar labari, zaka zo ka rubuta inda aka ce write ɗin nan, write. Dan ka rubuta inda write din, ga wani dan rubutun da na fara yi a maimakon wani labari da muke son mu gabatar. Insha Allah kuma in mu gama kammala shi, za mu dinga saka muku wannan film din episode daga episode 1 har zuwa inda dai za mu tsaya, za mu dinga saka muku shi a wannan channel din insha Allah. Kamar da kuke gani, zaka zo ka ina ka je write nan ka a domin ka kirkiri wani labari, zai baka dama ka kirkiri labari, kuma ko wata nawa zai zaka aje wani labarin ba tare da in dai baka goge application din ba, wannan labarin yana nan, ba zai samu wata matsala ba. Okay, duk wani labari dai da ya faɗo maka zaka iya tunani, in wani tunani ya faɗo maka zaka iya zuwa ka ƙara rubuta a haka da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan zaka iya tara labari ya taru sosai sosai. Bayan ka gama tara, kana so kai printing ɗin, ka je mai kwamfuta ya maka printing ɗin a matsayin takarda, zaka dawo ka danna inda aka ce read ɗin nan na farko ɗin, zaka zo ka danna read. Dan ka danna read, okay, dan ka danna read, zaka zo ka danna wannan dige-digen guda uku a sama. Dan kan dige-digen nan guda uku zai baka damar ka printing ɗin a PDF, print and PDF na biyun nan. Zaka zo ka danna akan na biyun nan kamar da ka gani, print and PDF. Da an ka danna akan na biyun nan, print and PDF, zaka zo ka danna dan aran nan kamar da kuke gani. Zaka zo ka danna na farko ne ina kace save as PDF. Dan ka danna save as PDF, zaka zo ka abu nan, zaka zo ka danna wannan abu mai alamar downloading ɗin nan, PDF mai alamar kifiyan nan wanda kalli ƙasa, zaka zo ka danna shi kamar haka. Okay, da an ka danna shi kamar haka, zai kai ka cikin folder na wayar ka, zai buƙaci kai create na folder da kake so ka ajiye wannan PDF din wanda zaka je a maka print out din shi. Okay, ga wata folder da zaka iya canza mata suna kamar da kuke gani. Zaka iya canza mata suna kamar da kuke gani. A muku misali, za mu rubuta screenplay, a mu rubuta screenplay, a mu rubuta screenplay saboda na film ne, na film, saboda na film ne muke so mu fara gabatarwa tutorial da screenplay. A mu rubuta screenplay kamar da kuke, na rubuta screenplay, kawai zan yi save nashi. Da na danna save nan take take zai mun saving a wannan folder da na ajiye, zai ajiye folder a screenplay completed. Ga nan zai ya gama completed, mun gama wannan saving nashi. Yanzu idan muna so mu kara duk wani kan labari da haka za mu yi saving nashi. Bayan ka gama complete, ka yi saving nashi, zaka je ka ba mai kwamfuta ya fito maka da shi a domin ka dinga tattara dai kana karanta abinka. Dan wa idan ka ji dan wannan bidiyo, ka nama alamar like. Idan kuma kai bakon zuwa ne a wannan channel, ka diba kan nama alamar subscribe. So bidiyo na gaba, huta lafiya.